Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Zaman mu na gaba a wannan karo, a wannan huɗuba ta Nahjul Balaga, in ban manta ba zai zama zama na huɗu kenan ko biyar. Yana so yi ishara ci gaba game da siffofin Ubangiji da Imam Ali ya nuni da su a cikin wannan bayanai masu kima na wannan huɗuba ta farko, yayin da ya ce wanda iyakance Ubangiji ya ƙirga shi. Wa man qala fi ma faqad dammana, duk wanda ya ce Ubangiji yana cikin wani abu ya tattaro shi. Ka ce Zaidu yana cikin ɗaki, Bakar yana cikin ɗaki, ka sanya shi ɗakin ya tattaro shi. Kenan Ubangiji zai zama maddi jiki wanda yake da iyaka da har wani abu zai iya kewaye shi. Wa man qala alama faqad akhla minhu, duk wanda ya ce Ubangiji yana kan wani abu to ya zamanto ya bar shi, ba dai Ubangiji ya sifanta ba. Ka'inun la an hadasin, samamme ne shi ba daga hadas ba, bai faru ba, shi ba shi da farko, ba shi da abin nan ƙarshe. Ubangiji azal ne, ma'ana babu farko. Duk yanda kwakwalwarka ta suranta to kai baya, Ubangiji yana bayan wannan har abada, ba za ka je ƙarshe ba. Kamar yadda har abada in kai gaba ba za ka je ƙarshe ba. Maujudun la an adam, samamme ne ba daga rashi ba. Mu samanmu daga rashi ne, amma samuwar Ubangiji ba daga rashi ba ne. To, Ubangijin Ali, Ubangijin Muhammad salawatullahi wa salamu alaihima shine wannan. Ma'a kulli shay'in la bi muqaranatin, Ubangiji yana tare da komai ba tare sun yi muƙarana ba, sun cakuɗa ba, sa cakuɗa, yana tare komai. Awam, jahilan mutane, wata rana wani jahili ya tambaya wani malami da ya rasu, Ubangiji yana ko'ina. Sai wannan malami ya rikita wannan jahili, ce yanzu kai kana tsammanin yana nan tare da kai inda kake? Yanzu kai kana tsammanin yana nan inda kake? Ubangiji yana nan mana inda yake. Me yasa malami kai wannan malamai da muka ce wallahi jahilai, wallahi sun jahilci addinin manzon Allah, wallahi sun jahilci Allah, sun jahilci ubangijin manzon Allah. Ubangiji yana nan ko ina da zatinsa, amma sai suka ce yana kan al'arshi da zatinsa. Wani al'arshi ya kame da shi mahamul, yana kan wata karaga da kasuranta. Ubangiji ya ce al'arshi, akwai ma'anonin al'arshi wajen guda biyar ko bakwai a cikin Kur'ani. Ka koma Ahlul Baiti ka san ma'anar addini, ka san ma'anar Kur'ani. Ka tsaya kana fassara Kur'ani da ra'ayinka da kai da salafinka wanda suka gabace ka, kun yi wurgi da koyarwa Ahlul Bait da manzon Allah. Wallahi dole a samu matsala. Ubangijin da ake sawwarawa daban, Ubangijin Muhammad daban. Wannan ce babban musiba, wannan ne babban bala'i. Saboda Ubangiji yana ko ina mana da zatinsa, amma yana da tajalliyat a wurare daban-daban. Misali, tajallin da Ubangiji ya a Ka'aba ba shine tajallin da yawa masai ba. Umarninsa game da mu'amala da Ka'aba ba shine umarninsa game da masai ba. Umarninsa game da Albaitul Ma'mur ba shine umarninsa a kowane sarari ba. Kamar mutum ne ya gida, kamar mutum ne ya gari, ya yi gidan gwamnati, ya sa mata fitiloli, ya sa mata tsaro, sannan kuma ya yi gonaki, bai sa musu fitilu ba, bai sa musu tsaro ba. Tajallinsa a gidan da ya gina na gwamnati ya fi ƙarfi a kan tajallinsa a dajin da ya shata ya gonaki. Haka mutane suke. Mu inuwar Allah ce, duk abin da Allah ya yi a ruhinmu yana halitta mana kwatankwacin rashe-rashen irin wannan. Mu bayan Allah ne, mu ayoyin Allah ne. Don haka ne abin da yake na tarashin hasken Ubangiji yake samu kamar haka ne. To, Ubangiji subhanahu wata'ala sai zamanto shi yana ko ina, mu kuma muna da iyaka, ba ko ina muke ba. Shine bambancin mu. Ubangiji yana ko ina. Shine wannan abin nan, shi ma wani jahili yake cewa da jahili har a masai.
Shi abin da ya ɗauka masai tun da shi a wajensa ƙazanta ce, don haka ne mujarrad ma duk da ya gan shi ƙazanta ce ga shi wannan mawjudul maddi, shi ma a wajensa ba zai bai samu a wajen. Abin da yake ƙazanta a wajenka ba shi ne ƙazanta a wajen wani, abincinsa kenan wannan kashin da kake gani. Akwai nau'in abin nan dabbobi da abincinsu kenan. Bola da kake jefar da kashi, akwai nau'in halittu daga aljanu abincinsu kenan. Ka yi ma abin da kake ci, idan wani ya gani bayan zai tanaffur mai tsanani. Ka zo mala'ika da soyayyen sa, soyayyen kaza, soyayyen tsuntsu ka gani, yanda ka san kai ma za ka ga kashi haka zai gan shi. Wani abu ne nisbi, tsarki, najasa abu ne nisbi a cikin duniyar halitta, kowa da abin da yake gani. Amma Ubangiji komai nasa ne, komai daga gare shi yake, komai zuwa gare shi. Ubangiji yana ko'ina da zatinsa. Matsalarka shine ka jahilci Allah, ka ɗauka mutum ne, ka ɗauka saurayi ne matashi ɗan shekara 30, kamar yadda wata ruwaya take nuna Ubangiji ɗan shekara 30 ne, wal iyadu billah. Yana da silifa na abin nan na zinare, yana da kaza, yana da kaza. Wannan shine matsalarka, baka san Ubangiji ba. Ubangiji yana ko'ina da zatinsa. Ubangiji ya ɓuya gare mu, yana ko'ina da zatinsa. Ubangiji ba a kwatanta shi da halittu. In mun ba da misali sai dai kusanto da ma'ana. Misali kamar ka ce iska ce a wannan sararin tana ko'ina. Na'am, iska abu ne murakkab wanda yake samamme, wanda yake da jiki maddi, muna idrakin sa, amma ita ma misali ne Allah ya bayar. Ko hasken rana da zai haskaka duniya yana ko'ina. Amma wani abin yana ɗaukar zafin rana kamar ƙarfe a tsananin zafin rana. Ya za ka ga ɗaukar zafinsa da yanda ruwa zai ɗauki zafi? Ya jikin bishiya yake in ka taɓa, ga rana ana yi mai tsanani amma ba za ka ji zafi ba, amma ka je ka taɓa ƙarfe za ka ji. Saboda kowanne wa ma nunazziluhu illa bi qadarin fasalat awdiyatun bi qadariha, kowanne daidai gwargwadon yanda aka yi shi yake karɓa. Shi yasa tajalliyat suke bambanta, amma haske yana nan ko ina. Bai yiwuwa ka ce wai saboda wannan ƙarfen yana da zafi da ya ɗau zafin rana, hasken rana yana nan wajensa, wannan kuma bishiyar tunda bata ɗau zafi ba hasken rana baya wajenta, ba haka ba ne. Ka yi ne da jahilcinka ka ɗauka tunda nan ba zafi ba hasken rana, wancan wajen tunda akwai zafi akwai hasken rana. So da haka Ubangiji yana ko ina da zatinsa. Ba kamar yadda kuka ɗauka ba ne Ubangiji yana nan kan al'arshi da zatinsa, yana ko ina daga ilimin su. Wato kamar ni ne da kyamara, ina cikin ɗaki amma na sa kyamara a cikin gari ina ganin kowa. Haka suka ɗauki Ubangiji. Ubangiji yana nan, ka kulle ɗaki, ka shiga cikin ƙarƙashin kwaba, ka ɓuya, ka yi sabo, Ubangiji yana wajen. Duk inda kake Ubangiji yana wajen. Duk inda kake. Wa huwa ma'akum aina wa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ma yakunu min najwa thalathatin. Babu wani munajati da mutum biyu za su yi sai ya kasance shine mai na ukun su, ko mutum uku sai ya kasance shine mai a ko ina. A ko ina Ubangiji ba shi da kai, yana ko ina. Ka sawwara duk inda za ka sawwara, ƙarƙashin teku, a cikin wani dutse, a cikin duhun dare, a cikin gashi nan dai ninkin ba ninki yana ko ina. Ka sawwara ranaku, muna da tiriliyoyin tiriliyoyin ranaku, muna da tiriliyoyin tiriliyoyin duniyoyi da ba su da iyaka, ba su da ƙarshe. Ubangiji kuma yana ko ina da zatinsa. Ka yi ne ka ɗauki Ubangiji kamar girman kawu, yawwa kake bashi kamar kima ta kawunka. Ka ɗauka wani halitta ne ƙarami wanda yake zai ɗare gado, wanda yake zai sako daga sama ta kaza ya zo sama ta kaza, wanda zai zo yana nema waye kaza in yi mishi kaza, wanda wanda wanda. Kai ne ka ɗauki Ubangiji wannan, amma wannan ba Ubangijin Muhammad ba ne, ba Ubangijin Ali. Ubangijin Muhammad da Ali baya buƙatar sakowa zuwa wani waje, zatinsa tana ko ina, iliminsa yana ko ina, ƙudur shine ainihin zatinsa, sifarsa ita ce ainihin zatinsa misdaƙan. Wannan bahasi ne da muka manta ba mu yi shi ba, muka wuce bahasin sifofi, saboda ash'ariya suna ganin sifatuhu gairu zatihi, Ahlus sunna qatibatan suna ganin sifatuhu Gairu zatihi. Manzon Allah da Ahlul Bait suna ganin sifatuhu ainu zatihi. Saboda me? Kowa yanda yake sawar Ubangiji daban. Ubangijin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, Ubangijin Ali dan uwansa, amincin Allah ya tabbata gare shi, Ubangijin su ga yanda suka yi bayanin sa, kai ga yanda kai ijtihadi kai bayanin sa. Saboda haka ina ganin ya kamata mu tsaya mu yi ishara akan wannan matsala muhimmiya a bayaninmu mai zuwa in Allah yadda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.